Fitaccen jaruman nan ta fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood, Rahama Sadau, ta yi ƙarin haske game da yadda ta rasa budurcinta, kamar dai yadda ta ba da labarin cewa ita ba cikakkiyar budurwa ba ce a watannin baya. Jaruman ta bayyana manema labarai cewa maganan da ta yi na cewa ita ba cikakkiyar budurwa ba ce ba wai tana nufin ta taɓa zina ba ne, domin hasali ba halinta ba ne. Jaruman ta ƙara da cewa tana son duniya su sani cewa an taɓa yi mata fyaɗe sanda tana yarinya ƙarama, kuma a lokacin ta rasa budurcinta. Kwana biyu bayan kotu ta ba da damar belin Maryam Sanda, wadda ake tuhuma kan laifin kashe mijinta, ta dukufa wajen haɗa wa ɗiyarsu Alisha bikin zagayowar ranar haihuwarta. Wannan lamarin ya faru ne kwana biyu bayan mai shari'a Yusuf Halilu na kotun tarayya ya bata damar yin beli bisa ga dalilin juna biyun da take ɗauke da shi. An yi ƙorafe-ƙorafe kan wannan hotunan da ya yaɗu a shafuka da dama na kafafen sada zumunta. Wasu na ganin bikin zagayowar shekarar yarinyar da ta yi bai kamata ba, kasancewa ba da daɗewa ba ta fito daga kurkuku a bisa zargin kashe mijinta, uban yarinyarta. A ranar Asabar ne aka sa ranar auren diyar hamshakin ɗan kasuwan nan kuma ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya, Fatima Aliko Dangote, da masoyinta ɗan tsohon sifetan ɗan sandan Najeriya Jamil Abubakar. Za a bikin ne a ranar Alhamis 15 ga watan uku na wannan shekarar. A cikin layin bukukuwan da aka shirya a wannan ranar, an fara ne da bikin ɗaukan hotunan amare a jihar Kano. Bikin ɗaukan hotunan amare dai ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki, ciki har da dangin amare Aliko Dangote da kuma dangin angonta Abubakar. An dakatar da wani malamin koyarwa daga aiki na kwana 10 a Florida da bisa dalilin ya hana 'yan ajin da yake koyarwa mu'amala da kowane ɗalibi ɗan Amurka mai baƙin fata. Yana faɗin cewa duk 'yan Amurka masu baƙaƙen fata su ke da munanan ɗabi'u.